Allah ya ce duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalqa athama, Allah ce zai gamu da bala'i, mummunan sakamakon aikinsa. Yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama, Allah ya ce za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan walakancin, a cikin kaskanci. Allah sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki mai kyau. Allah sai ce fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan Allah kan rikidar ya juyar da munanan ayyukansu su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. To sai Allah ya ce
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allah ya ce wa man jahada, wadda yayi jihadi don daga kalmar Allah, wa man jahada, wadda yayi aiki, yayi hidima, yayi faɗi tashi don ci gaban addinin Allah, Allah ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce yana wannan jihadi ne ma kansa. Suna daga cikin ayoyi masu taɓa zuciya a cikin Alkur'ani. Malam, ka ji Allah yana cewa duk abin da ka yi makanka kai ba, duk abin da ka yi makanka kai ba. Man amila salihan falinafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
ومن يتزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi.
نكث فإنما ينكث على نفسه.
Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi.
يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah kenan. Allah ya ce man amila salihan fali nafsi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wanda yayi mummunan aiki, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Allah ya ce wanda yayi godiya ma Allah, Allah ya ce ba Allah ne zai karu da godiyar ba, shi ma godiyar ma kansa yayi wa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Wadda yayi alkawarin addini, bin Allah, taimako, ya janye hannunsa, Allah ya ce ya janye ne ma kansa. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wadda kaga yana tsarkaka, yana gyara kansa, Allah ya ce shi ma yana gyara kansa ne ma kansa. Wa man yatazakka, wadda ya kaurace ma shirka. Wa man yatazakka, wadda ya kaurace ma tsafe-tsafe. Ana ce mishi jinyan kan nan fa sai an hada da kaza, yana cewa a a a a. Allah ce to wa kansa yake yi. Wa man yatazakka, wadda canjin wani ya makale a gunsa ya mai da canjin, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ba wa mai canjin ya mayar wa canji ba, wa kansa ya mayar wa canji. Duk abin da kai, wallahi kana yi wa kanka. Malam, duk abin da kai kana yi wa kanka ne. Kuma mafi haɗarin abin da muke yi shine duka kuma kowa zai ga abin da muka yi. Ka'idar Allah ke wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da ɗan adam zai samu sai abin da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Allah ya ce kuma abin da yake kowa zai gani.
Summa yujzahu aljaza al-awfa, sannan a mai sakamako cikakke akan aikinsa. Kowa makansa yake yi wa, kowa wa kansa yake yi wa. Wadda aka yi tarawihi raka'a huɗu ya fita, wa kansa. Wadda ya yi shida kafin ya fita, wa kansa. Wadda ya bari aka gama gaba ɗaya da shi, wa kansa. Wallahi in sallah ma ka bari, wa kanka. Duk abin da ka ga bawa yayi, yayi ne makansa. Duk abin da muke yi, kowa na yi ne wa kansa. Duk abin da muke, kowa wa kansa. Allah ya ce wa man jahada, wadda ya yi jihadi, ya yi ƙoƙari ganin addinin Allah ya ci gaba, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce iyaka yana wannan jihadin ne makansa. Inna Allaha laganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin duk abin da talikai da su yi. Duk duniya in kowa ya tsaya, Allah ce babu abun da shi nashi zai tsaya. Inna Allaha laganiyun anil alamin. Ba wadda Allah ke bukatarsa, ko mala'ika Jibril wa kansa yake yi ba. Ba wadda wai shi hidimarsa wa Allah yake yi wa, a'a, yana yi ne ana ƙara mishi daraja, yana yi ne ana ƙara mishi daraja. In ya tsaya to shi kenan komai sai ya tsaya. Iblis ai da yana tare da su mala'ika Jibril din ne, da ya bari akwai abin da ya tsaya? Babu, babu. To inda mutanenmu da su kalli addini ta wannan fiskar, da da yawa mun samu tsira duniya da lahira. Ka daina kallon abin da kake yi kamar ma wani za ka yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul qudusi, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, idan da na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai daɗe ni da komai ba. Ka kalli wannan bayani, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, tun daga kan Annabi Adam har zuwa jariri na ƙarshe, wadda shi daga haihuwarsa wata mata ba za ta sake haihuwa ba sai tashin alkiyama, kuma mutane da aljanu, a kuma daidaita a zaɓi a wannan tafiyar duka wa fi kowa tsoron Allah, a ce kamar manzan Allah, a ce to kowa haka tsoron Allah sai yake. Allah ya ce in duk kun zama masu tsoron Allah, Allah ya ce ni ba zan daɗu da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne, kafircinsa kamar Fir'auna ne, a ce ba a taɓa samun mu'mini a bayan ƙasa ba, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba abun da zai ragu a ikona, ba abun da zai ragu a ikona. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su haɗu a wata farfajiya ɗaya. A ɗago tun daga kan Annabi Adam shine na farko har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a haɗa mu baki ɗaya. Allah ce fasa'aluni, kowa ya roƙe ni bukatarsa, fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Allah ce ni kuma in ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba, ba fa ba zai ƙarar ba, ba zai rage abin da nake da shi ba. Duka Allah ya nuna maka shi bai da bukatar ka, kai kake da bukatarsa. Duk abin da ya sanya ka yi, ya sa ne ka yi don ka taimaki kanka a ɗaga darajarka. Ita aljannan nan da kake ji, idan muka yi aiki muka yi aiki, to sai a mana tukwici da aljanna. Amma ka buga jiki ka yi aiki ka ci aljanna, wallahi baka isa ba.
Sahabbai suka ce wa Annabi, har kai? Ya ce har ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamata. Ji da gani da Allah ya maka, a yi balance a duk abin da kake na sallolinka, ba za ka fita ba. A dinga cire abun da kake mora na ni'imomi da ya ni'imtar da su, a dinga farashi masallolinkan da azuminkan, a dinga warewa, abun da zai biyo ka yana da yawa. To amma kamar yaro ne a tura shi makaranta, in ya ci na ɗaya baban sai ya mai kyauta. Ai da ya ci na ɗayan, ai wa kansa ya ci wa na ɗayan. Wataƙil lokacin da zai amfani na ɗayan ma uban na kwance a kabari. Jama'a mun fahimta? To duk abin da muke yi muna yi wa kanmu ne. Saboda ka sake jiki ka yi abin da ya dace. Ka sake jikinka ka yi abin da ya dace. Lokaci ƙurarre ne. Lokaci ƙurarre ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyukan ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce za mu kankare musu munanan ayyukansu, wala najziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu yi musu sakayya da mafi kyan abin da suka aikata. Kaga su ga abin da suka aikata, to Allah in ya tashi sakayya sai ya ba su abin da yake mafi kyau, mafi alkhairin aikinsu. Shine sai ya saka musu da gidan aljanna, ya saka musu da rahama, ya saka musu da yarda irin tashi. Ranar alkiyama Allah zai tambayi 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna, zai ce musu kuna bukatan ƙari? Su ce Allah, a aljannan nan me za mu nema Allah a ƙara mana? Zai ce akwai. Menene? Allah zai ce yarda ta. Shi Allah in ya riga ya yarda da kai to baya sokewa. Amin. Shi yasa kake jin sabon annabi ake cewa radiyallahu anhum waradu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Eh, Allah yarda da mu. Eh, zai ce musu to na mallaka muku, na ba ku yarda ta, ba zan sake fushi da ku ba har abada. To amma Allah ya ce imani da aiki mai kyau. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce lallai za mu kankare musu laifuffukansu, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu saka musu da mafi kyan abin da suka aikata. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم